Ko kun san cewa an fara yin voice note a cikin TikTok? Ina mabiyana, yau na zo muku da update mai zafi-zafi. Kun san cewa an fara voice note a cikin TikTok? Maybe option ɗin nan ya daɗe, ko kuma in ce feature ɗin nan ya daɗe, amma na san mutane da yawa ba su sani ba. Idan kuma sabo ne, to duk wanda bai yi updating manhajarsa ta TikTok ba, ba zai ga wannan tsari ba. Idan baka yi updating ba, ko kuma ka duba ka ga inda na ganawa baka ga naka ba, to ka gaggawa zuwa kai updating manhajarka domin ka duba. Bari na nuna muku yadda ake accessing wannan feature ɗin. Idan ka shiga misali, Kun ga wannan videos ne ga su nan a For You.
Haka ne, wani ɗan uwa.
To idan misali ka je za ka yi wurin suppose sai in shiga wajen comment misali.
Allah ka sa hasken shugaba.
Wannan shine abin da na gwada yi, ga voice note ɗin da na gwada yi. To amma yanzu zan muku ku gani idan ku san yadda ake yi. Idan ka danna kaman za ka yi comment, ga wani guri nan inda za ka saka hoto, kun gani, ga kuma inda za ka saka sticker, banda sticker, ga wajen mentioning, za ka yi mentioning, ga kuma wajen voice note. Idan ka danna, ga shi nan, kun ga yana recording muryata. To idan ya gama recording muryarka, yanzu misali ka gama recording, ga alamar cancel nan, ba shi za ka danna ba. In ka danna shi kenan, ba za ka tura ba. Ga alamar stop nan, to ita za ka danna dan ka tura wannan saƙo. Idan ka danna, za ka fara confirming cewa ya yi abin da kake so, ka fara playing. Ga shi nan. Idan ka danna, ga shi nan, kun ga yana recording muryata lafiya ƙalau. To sai ka danna send. To haka yana nuna ka tura kenan. Ka jira ya gama wannan transcribing ɗin, a daidai lokacin zai tura. Idan ya saka maka 1 seconds, ka gani, 1 second, to kenan ya tura. Ga shi nan ya baka transcription na abin da ka faɗa a ciki. To wannan hanyar ake amfani da ita domin a yi voice note a cikin TikTok. Wannan kenan. Idan wannan shine farkon zuwan ka shafin mu, kai following ɗin mu. Idan kuma kana following ɗin mu ne, kai liking bidiyon nan, sannan kai share ɗin ga waɗanda kake ganin su ma za su ji daɗin wannan labarin. Mun gode.